Akwai abubuwa da ka jero tun a karon farko, kamar waɗanda suke taka rawar gani sosai wajen matsalolin wato ainihin rashin wadatuwar karatun, musamman a yankin arewacin Najeriya, wanda kusan kamar al'amarin in muka duba za mu ga kamar hauhawa yake, maimakon a ce ana samun karancinsa sai kasance hauhawa yake, yana ƙara wato ainihin ƙaruwa.
Sosai kam.
Akwai wato ɓangare da ka ambata kusan na farko na wato ainihin talauci, wato rashin abin hannu. Kamar ta wace hanya ce kake ganin rashin abin hannu zai iya ba da gudunmawa wajen daƙilewa ko kuma koma baya a harkar karatu na wato ainihin zamani?
So yanzu idan muka yi maganar talauci, yanzu kaddara cewa yanzu duka Najeriya talaucin da muke fama da shi ba wai na su kansu karan malaman da ba a biya ba sosai, hatta su iyaye din, domin kaga shi ilimi dama yana fara a ina ne? A gida.
Gida, haka.
Kuma a gidan ma idan ka samu uwa, ma'ana mahaifiya daga, domin ita ce ta farko da ta kamata fara ba yaro ilimi tun a farko kenan. Idan yaro bai koya a nan ba, ka ko sai dai tsinta akan hanya, wanda kuma ba lallai ba ne same shi a hanya mai kyau, wanda daga nan ne shine zai bashi dama zuwa ina ita jami'a kenan, karatu na gaba, ko kuma primary to secondary, wanda zai iya resulting to jami'a. So kamar da muka ambata shine shi talaucin nan da yawa. Zan iya buga misali yanzu, za ga akwai yaran da tun farko za ga alhamdulillah Allah ba su basira. So amma saboda wannan talauci da suke fama a wurin da ko da iyayen nasa ko kuma su jama'a da ke wannan wuri da yake suke fama da talaucin nan, za ga cewa yaro ya fara primary, ya fa yana so ya je secondary. So amma za ga saboda tsaiko na kuɗi ko na abubuwan da za a saya masa, za ga babu.
Ko na jarabawa da sauransu.
Saboda ko na jarabawa. Kafin mu zo secondary kenan. So kaddara ya shiga secondary, alal misali ya shiga su, to amma saboda wannan iyaye fama da suke da shi na talaucin nan, wadda ita ƙasar mu gaba ɗaya ma take fama da shi, za ga cewa yaro ba zai samu ya ida kammalawa ba wannan secondary da ya shiga, saboda a secondary ana buƙatar banda littafi, banda abun rubutu da zai yi, banda sa kayan uniform da zai riƙa yi, ana buƙatar kuma kuɗin jarabawa wanda WAEC ko NECO da ya kamata. So amma saboda wannan tsiko na rashin kuɗin nan, wanda shine ya jawo talauci, su za ga cewa yaran mu ba su samu su ida, sawa'un mace ce ko namiji ne. Za ga ana samun wannan matsaloli.
To masha Allah, bari mu koma Kanon Dabo. Dan uwa Malam Muawiya, kaji abin da dan uwa Malam Yusuf Karofi ya kwararo mana. A ɓangaren ka za mu so mu ji, in muka yi duba da wato ainihin yanayin da ake ciki, kamar yadda ya faɗa na talauci, wanda yake ɗaya daga cikin abin da yake taka rawar gani a ɓangaren ilimi tun daga kan na firamare har zuwa a shiga wato ainihin mataki na sakandare. Kana ganin bayan wato ainihin talauci, akwai wata gagarumin matsalar da ita ma take bayar da gudunmawa mai tsoka wajen wato ainihin kawo karanci ko kuma matsaloli na wato ainihin da suke damun shi ilimin na firamare?
Idan ma ka ɗauka ba wai ilimi na primary ba, a har na gaba da primary ɗin, babban matsala ita ce gwamnati. Yanzu idan gwamnati ta ce primary da secondary school a Najeriya, akwai arzikin da za a iya mayar da karatun ma kyauta gaba ki ɗaya.
Ba ka ganin akwai yawa da 'yan Najeriya suke da shi, ga su makaran kansu ɗaliban yawa kullum, ga haihuwa da ake, musamman duba da yanayi na zamantakewa ta Najeriya, da wuya ka shiga gida ka tarar da mace ɗaya?
Ai kowa yana zuwa da arzikin shi ne ake. Yayin da ƙasar ta ɗau wannan alwashin cewa za ta kula da wannan ɓangare, to ai akwai ma'adanai da ake samu. Za a iya samu, ko da ba a ɗauke shi kyauta ba, a sauƙaƙa shi. Ai abubuwan ƙaruwa suke, ƙaruwa suke da shekara. Da WAEC 5,000 ce, ta koma 7,000, 8,000, har ta kai 15,000. WAEC da NECO, ni lokacin da na yi nawa kusan 15,000 lokacin, amma yanzu ya kai kusan dubu kusan 20 ma aka ce misali. Kuma batun abin da ya shafi wato ainihin talauci, ina son ɗan yi ƙarin bayani. Ya kamata mu sani cewa shi talauci ɗin nan yana rayuwa ne kamar yadda muke rayuwa. Ba za a daina talauci ba har sai zuwa wani lokaci da Manzon Allah sallam ya faɗa a hadisi cewa lokacin da mutum zai ɗauko sadaka ma ya rasa ma wanda zai bawa. To wannan ɗin ni'ima ce.
Saboda wadata.
Yauwa, kuma Allah yakan jarabci wanda ya ga dama ne. Amma kuma me shi kuma talauci ba nakasa ba ne.
Wato kada mutum ya ce kawai shi talaka ne, to bari ya koma baya shi kenan ba zai karatun ba.
Akwai mutanen da suka zama mutane ababen buga misali da su a rayuwa. Wasu sukan bayyana kansu, wasu sukan ɓoye kansu. Wato wasu da ƙyar suka yi karatun.
Almuhim, abin da na faɗa, kyakkyawan niyya. Idan matashi, ni ina amfani ne da wannan dama kan matasa. Matashi, in dai matashi ya sa wato ainihin kyakkyawan niyya zai abin, duk wahala. Ka nufi Allah kawai, ba duniyar ba, ka nufi Allah. Dole mu dinga shigowa da al'amari na addini ciki. Ka yi wahala, ka yi turin baro, ka yi ciyawa, ka yi dako, ka yi dan Allah, dan neman yadda Allah. Wannan kuma baya cin karo da matsayin da kake so ka kai. So ya kasance kana da confidence, duk wahala ka jure.
Wato
ka yi din kawai, ka ce sai ka yi.
A yi ƙarfin gwiwa cikin gudanar da al'amuran.
Kana karatun addinin, kana karatun boko, ka yi ta yi kawai. In dai da kyakkyawan niyya, Allah ya ga niyyarka, Allah zai taimake ka. Kuma idan ma baka kai gaci ba, kana da lada.
Na'am, to masha Allah.
Wannan kenan. Wannan nukta ce, wato ainihin tana da faɗi, wannan a taƙaice kenan. Amma babu wani dalili da mutum zai ce wai ba zai karatu ba. Saboda akwai yanayi, amma mutum ya dage din. Akwai wasu da ba su da yanda za su yi, amma ya kasance mutum ya ɗauke shi ibada da karatun addini. Ba wai karatun boko mutum zai ɗauka ba, karatun addini, domin wato ainihin musulunci wato addini ne na ilimi.
Ko ina a taɓa.
Kowane, ba wai iya boko ba. In ka ɗau boko kawai akwai matsala. Yawwa, idan ka ɗau addini ba za mu ce akwai matsala ba. Yawwa, ba za ka ba mu ce akwai matsala ba, sai dai wani ɓangare na rayuwa ka ɗan samu gibi.
Za a barka a baya.
Yawwa, amma kuma idan ka haɗa biyun, za ka ga al'amura sun tafi yadda ya kamata.
Masha Allah. To masha Allah.